As-sabi'atu wal arba'un, fa'ida ta 47, anna dhikra shifa'ul qalbi wa dawa'u. Hakika ambatan Allah, zikirin Allah, wato warakar zuciya ne, ta yadda dukkanin abin da ya damu bawa, to idan yana tuna Allah, yana ambatan Allah, to wannan damuwar za ta kwaranye, za ta gushe. Idan yana cikin wasu matsaloli, idan ya zamanto mai yawan tuna Allah, to zai riƙa tunano ni'imomin Allah da ikon Allah da ƙudurarsa cewa lalle Allah zai bashi mafita. Wa dawa'uhu, kuma magani ne ga zuciya. Wal gafla, kuma rabkana, mutum ya zamanto ya rabkana, ya manta da ubangijinsa, maradu, wannan rashin lafiyar zuciya ce. Falqulubu maridatun, zukata wato suna yin rashin lafiya, ko kace suna da rashin lafiya, marasa lafiya ne. Wa dawa'uha wa shifa'uha dhikrullahi ta'ala. Maganin rashin lafiyar zukata, abinda ke warkar da cututtukan zukata, shine ambatan Allah da yawan tuna shi. Qala Makhul at-tabi'i al-jalil, Makhul Abu Abdullah ya ce: Dhikirullahi ta'ala shifa'un wa dhikirun nasi da'un. Yawan ambatan Allah, yawan tuna Allah madaukakin sarki, waraka ne na dukkanin damuwa ko bakin ciki ko kunci. Ambatan Allah da roƙon Allah waraka ne na dukkanin halin da bawa yake ciki na kunci. Wa zikirun nasi da'un. Amma yawan roƙon mutane, yawan tuna mutane ma, to cuta ce. Domin da ka je wajen wanda kana ganin in ka gaya mashi matsalar ka zai baka maganinta, sai ka gama faɗa kaf, sai shi ma ya kawo maka nashi uzuri. Wani iyakar gaskiyar kenan, bai da abin da zai maka. Wani kuma yana da shi, amma saboda wata rayuwa ce da galibin mutane sun ɗauki tsarin nan na kowa ya ta kansa. Haka kuma idan ya zamto kana yawan tuna mutane yayin da kake cikin kunci ko damuwa, ka bar yawan ambatan Allah da tuna Allah, to nan ma wata damuwar ce, domin zaka tuno alkhairan da kai masu. Kayi mawana kaza, kayi mawana kaza, amma yau da wane da wane duk sun gudu sun barka, kai ka ce babu su. To kaga nan ma wata damuwar ce. Ka'ida ce: ikhwanuka hum a'wanuk idha ishtadda bika al-karbu wa 'addaka az-zaman. Yan.